Jama'a, barka da warhaka daga nan BBC, ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Yau ce ranar yaƙi da cutar AIDS ko SIDA. Za mu ga yadda wata sabuwar dabara da aka yi gwajinta a Malawi ke kare mata daga kamuwa da ƙwayar cutar HIV. Yayin da shugabannin Afirka da na Turai suka sha alwashin kwashe 'yanci ranar Afirka daga Libya, za mu ga na baya-baya da suka koma Ghana. An fitar da jadawalin yadda ƙasashe za su fafata a gasar cin kofin duniya na ƙwallon kafa da za a yi baɗi a Rasha. To ko yaya ma'abuta wasan ke kallon rukunin da Najeriya ke ciki? Yau ce ranar yaƙi da cutar AIDS ko SIDA mai karya garkuwar jiki. A ƙasashen Afirka kudu da hamada Sahara, mata fiye da 7,000 ne ke kamuwa da ƙwayar cutar HIV a kowane mako. Sai dai ana ganin cewa wata sabuwar dabara da aka yi gwajinta a Malawi za ta taimaka wa matan wajen kare kansu daga kamuwa da cutar. Gade Haruna Shehu Maraba Jos da ƙarin bayani.
Waɗannan matan suna sanya warwaro domin kare kansu daga HIV. Warwaron na roba yana ɗauke da ƙwayoyin magani na kare kai daga HIV. Ana sanya shi ne a gaban mace, kuma mata suna iya ɓoye wa maza wannan sirrin.
Ni jami'ar jinya ce kuma ungozoma. Na samu horo game da kiwon lafiyar jama'a. Ina alfahari da yadda na sadaukar da komi nawa ga wannan aiki. Matsalar HIV a Malawi ta munana, abin ba kyau. Asibitocinmu a cike suke. Zan iya cewa duk ƙasar ce babu lafiya. Kowa da kowa yana ciki, kowanne ya rasa wani nashi.
A kowane mako fiye da mata 7,000 ne suke kamuwa da HIV a kudu da hamadar Sahara na Afirka. Ana samar da kwaroron roba don hana yaɗa cutar.
A al'adarmu yana da wuya yin jayayya da miji game da jima'i, musamman ma game da batun amfani da kwaroron roba. Babban ƙalubale ne, mata suna buƙatar koma menene da zai ba su kariya.
Waɗannan matan suna yin gwajin warwaron, $7 ake sayar da shi, kuma ana so a riƙa canja shi a kowane wata. Mata suna iya makala shi a cikinsu da kansu, kuma mazajensu ba za su gane akwai shi ba. Dr. Annalyn Nell tana jagorantar yin gwajin warwaron. Gwajin ya nuna ɗaya daga cikin mata uku da suke amfani da warwaron tana samun kariya daga HIV.
Idan aka duba yawan mata masu fama da cutar a al'ummominmu, idan har za a iya kare ɗaya daga cikin mata uku, hakan zai kawo canji sosai. Ga matan da ba za su iya sa mazajensu amfani da kwaroron roba ba, warwaron zai iya musu amfani. Burinmu kenan mu kare mata.
Idan hukumomin lafiya suka amince da warwaron, za a samar da shi a ƙasashen duniya baki ɗaya.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. A ƙarshen taron kolin tarayyar Afirka da ta Turai da aka yi a Abidjan na Ivory Coast, shugabannin ƙasashe sun amince su kwashe 'yan ciranin Afirka fiye da 4,000 da suka makale a Libya. To dama ƙungiyar kula da ƙaurar jama'a ta duniya na taimakawa wajen mai da 'yan ciranin na Afirka ƙasashensu. A ranar Laraba ne kuma ta mayar da rukuni na baya-baya na 'yanci ranin Ghana gida. Gadar rahoton Aishatu Musa.
'Yanci ranin sun kwashe wata da watanni rabansu da abinci irin wannan. Da yawansu sun zauna cikin kuncin rayuwa a Libyar. Waɗannan 'yan Ganar su fiye da 100 sun bar gida don neman yin rayuwa mai kyau. To amma akasin haka suka gani.
You dey inside prison one year.
Kamar dai a kurkuku muke. Mun kwashe shekara ɗaya cir ba mu ga rana ba, kuma ruwa mai gishiri kawai muke sha. Ko da ina da makiya a Ghana, ba zan taɓa tura su zuwa Libya ba saboda munin halin rayuwa.
An tsare Abdul a wata cibiya yayin da yake ƙoƙarin ƙetare Bahar Rum. Dubban jama'a ne da yake ƙoƙarin zuwa Turai. Rashin aikin yin da matasa ke fama da shi a Ghana shine babban abin da ke sa su yi kasada zuwa Turan. Amma gwamnatin Ghana ta yi alkawarin za ta magance matsalar.
The idea is to add value to a lot of the agricultural
Muna son mu bunƙasa harkokinmu na noma don rage zaman kashe wando. Idan ka dubi mutanen da ke zuwa cirani, galibi matasa ne. Babu wanda zai tarki irin wannan tafiyar idan yana da abin da ya fiye masa a gida.
Ghana ba ta da ofishin jakadanci a Libya, kuma gwamnati ba ta san ainihin yawan 'yan ƙasarta da ke can ba.
Idan ba a ɗauki matakan samarwa matasan Ganar ayyukan yi a gida ba, to watakila za a ci gaba da ganin 'yanci ranin a yanayi irin wannan.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Mutumin da shugaba Trump ya kora daga mukamin mai bashi shawara ta fuskar tsaro, Michael Flynn, ya bayyana a kotu kuma ya amsa laifin ba da bayanan ƙarya ga hukumar FBI a binciken da take yi kan zargin katsalandan ɗin Rasha a zaben Amurka. Kafofin yaɗa labaran Amurka sun ce yana shirin ba da bahasin cewar Mr. Trump ne ya buƙace shi da ya tuntuɓi gwamnatin Rashar. Paparoma Francis ya gana da wasu daga cikin musulman Rohingya fiye da 600,000 da suka gudu daga Myanmar zuwa Bangladesh mai makwabtaka. A karan farko a rangadin da yake a Asiya, Paparoman ya yi amfani da kalmar Rohingya. Hukumomin Barma dai ba su yarda da 'yan Rohingya a matsayin kabila ba. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kiran neman ƙarin tallafin kuɗi fiye da a kowane lokaci a baya, yayin da ƙasashen duniya ke fuskantar abin da ta kira rikice-rikice da ba a taɓa gani ba. Tana neman tallafin ne na dala biliyan 22 da miliyan 500 domin taimakawa mutane miliyan 140 a duniya da ke buƙatar agaji. An fitar da jadawalin yadda ƙasashe za su fafata a gasar cin kofin duniya na ƙwallon ƙafa da za a yi baɗi a Rasha. Ƙasashe biyar ne dai ke wakiltar nahiyar Afirka a gasar. Masar na cikin rukunin A tare da Rasha da Saudiya da kuma Uruguay. Morocco ta samu kanta a rukunin B wanda ake ganin yana da tsauri, kuma za ta fafata ne da Portugal da Spaniya da kuma Iran. Najeriya na cikin rukunin D tare da Argentina da Croatia da kuma Iceland. Tunisia na cikin rukunin G tare da Belgium da Panama da kuma Ingila. Ita kuma Senegal ta samu kanta ne a rukunin H inda za ta kara da Poland da Colombia da kuma Japan. To ko yaya magoya bayan ƙungiyar Super Eagles ke kallon rukunin da Najeriya ta samu kanta a ciki? Gari abin da wasunsu ke cewa.
A wannan group din namu da muka fito a ciki, ina ganin muna da chance saboda kamar yadda muke gani mun fara wasanni da Argentina kuma kowa ya ga takun wasanmu, amma waɗannan guda biyun, Croatia da Iceland, ya kamata a ce mun yi takatsantsan da su saboda wurare ne wanda ba a san su sosai a ƙwallon kafan ba, amma za su iya ba mu mamaki.
Wasan da muka yi da su Argentina, an mun nuna duniya cewa mu ma yanzu mun fara fitowa, kuma a gani na Croatia ba su iya hana mu ba, kuma Iceland ma ba za su iya hana mu ba. Wayanda dai ya kamata a sake zuba ido su ne Argentina, because me ba za su yadda a ci su sau biyu ba.
Gaskiya, a hakikanin gaskiya, ina da ƙwarin gwiwar za mu fito a wannan group, saboda ina ganin ba wani team zai ba mu wahala ba, Argentina ce. Argentina kuma mun riga mun santa, ba mu da wani matsala. Already ma mun gashi ma kawai mun tafi next round insha Allah.
Idan ka dubi yadda wato dukkanin ƙungiyoyin suka samu dama suka shigo gasar wasan ƙwallon ƙafa ta duniya a shekara ta 2018, to za ka ga cewa Najeriya tana da aiki da za ta yi sosai. Ba lokaci ne da za a sake ko kuma a saki jiki ba. Idan muka kalli ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Argentina, mun samu nasara akan ta a wasan wato da muka yi na gwaji. Wani abu zai zaburar da wato ƙasar, wato tun daga lokacin da muka wasan da su zuwa yanzu, har yanzu kuka suke akan me isa Najeriya ta samu nasara akan su, kuma wani irin mataki za su yi, kuma suna ta roƙon cewa ma mu haɗu da su a wannan wasan da za a buga na duniya. Yanzu gashi mun haɗu. Gaskiya Najeriya tana da aiki a gaban ta ƙwarai da gaske.
To sai mu ce Allah ya ba mai rabo sa'a. To har ila yau a game da gasar ta cin kofin duniya, hukumar wasan ƙwallon ƙafar Afirka CAF ta ce za ta ba kowace ƙasa da ke wakiltar Afirka dala 500,000. Wata sanarwa daga CAF ɗin ta ce kuɗaɗen za su taimaka wa ƙasashen biyar su kimtsa sosai wajen shiga gasar. Ta ce za ta ba ƙasashen kuɗaɗen ne gabanin fara gasar. To a gasar Premier ta nan Ingila kuma za a buga wasanni masu armashi a ƙarshen mako. Manchester United za ta fafata da Arsenal, Chelsea kuma da Newcastle. Liverpool kuma na fatan doke Brighton duka a ranar Asabar. Manchester City kuma za ta kara ne da West Ham a ranar Lahadi. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafin na intanet wato bbchausa.com. Amma yanzu ne Alhaji Jor Kulibali ke cewa sai an jima daga nan London.